Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mai gado, kashi na 18, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya rabe yari da ɓaro, mu kan muna cikin alkhairi da yadda Allah. Kallon Mama Amina ta ce, ina son ganin ki uwa ta gari a wajen 'ya'yanta, ba mu gaji da rashin kunya da tarbiyyar da na gaba da mu, na magana muna tanka masa ba. Murmushi mama ta tashi tana cewa, Allah ya muku albarka baki ɗaya. Sannan ta juya za ta fita. Har ta fara tafiya sai ji da ya Abba ya riƙo hannunta. Da sauri ta juya ta kalle shi, gabanta na faɗuwa da ganin irin ramar da shi ma ya yi. Tun kan ta yi magana ya kuma fashewa da kuka ya ce,
Ki yafe min Zainab, ki taimaka ki gafara a gare ni. Haƙiƙa muddin baki gafarta min ba, ba zan samu salama ba. Na yi miki abubuwa da yawa wanda ban cancanci yafiya a wajenki ba. Amma duk da haka dan Allah ki gafarta min domin mu samu salamar zuciya ta Bilkisu da addu'ar samun kariya a duk inda take.
Murmushin yaƙi mama ta yi tare da daurewa ta kai zuciyarta nesa. Ko dan karamcin Yakun ba a kare ta. Da haka ta ce,
Na yafe maka Alhaji, Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Da sauri ya saki hannunta ya ce,
Na gode sosai Zainab, Allah ya miki albarka.
Bata tanka masa ba sai kawai ta juya za ta fita. Cikin baƙin cikin da ke yakusar zuciyar Umma ta yi wani irin kukan kura. Ta damƙi wuyan mama tana, baki isa ba Zainab, wallahi baki isa ki raba ni da mijina ki ci bilis ba. Allah ya isa tsakanina da ke. Kuma wallahi sai dai mu yi mutuwar kasko ni da ke. Wata ƴar yar dariya Amina ta saka har da ƙyaƙyatawa ta kalli Umma ta ce, wai sai dai ku yi mutuwar kasko, sai ka ce a fim ɗin Indiya, ko dai duk a tunaninki fim ake yi ne? Sannan ta riƙe hannun Umma da ke kan mama ta ce, sakar min wuyan uwa malama. Tun kafin ma ta ƙarasa magana Basira ta daddake ta zabga wa Amina mari ta ce, don uwarki waye sa'anki a nan? Kika sake kika zagar min uwa, wallahi sai na kashe ki Amina. Wata irin mahangurɓa Amina ta sakarwa Basira a fuska sai ga hancinta ya fashe ya fara jini. Nan da nan kuwa Basira ta kurma wani uban ihu ta yi kan Amina da dambe. Dama Amina ciki take da su. Ciki take da su. Gashi dai Basira ta fi ta ƙiba. Amma haka Amina ta haukace ta fara jibgar Basira kamar Allah ya aiko ta. Na ita ma Umma ta fara kai mama duka tana tarewa. Gada haka yasa Yakumba ta ce,
Ke Karimatu, wallahi idan biki sake ta kin fita daga cikin gidan nan ba, sai Bashir ya ƙara sa miki sakin nan.
Da sauri Abba ya taso yana cewa, zo ki fita Karimatu, ke Basira, zo ki tafi gidan mijinki. Kuma muddin na ƙara ganin ki ko a ƙofar gidan nan ne, wallahi sai kin ci ubanki. Haka dai Abba ya kora Umma da Basira har ƙofar gida. Sannan ya rufe gidan yana jin sanyi na kwarara a cikin zuciyarsa. Shi kuwa Alhaji Ƙarami duk abin da ake bai ma sani ba saboda baccin da yake kwasa a ɗakin Abba. Magungunan bacci sosai aka loda masa yake sha saboda ya samu hutun ƙwaƙwalwarsa. Gada biyu. Dadi ne zaune gaban bokansa yana sharce gumi. Kuma ɗagowa ya da jajayen idanuwansa ya ce,
Kamar ya zaka ce kar a kashe waccan musulmar? Ka san ba dodo yana buƙatar irin jininsu, kuma kai ne ka faɗa min hakan. Hakan ya sa duk sanda wani musulmi ya gangancin shigowa nan muke zuƙe jininsa a bawa dodo.
Wata arniyar dariya boka ya ce,
Solo, ba kai kake son kuma ɗaukaka ba? Ba kai kake so ɗanka Joseph ya gaje ka kuma jininsa ya gaje sa ba?
Da kai ɗaga kai daɗi yayi yana ƙarewa boka kallo. Gimtse dariyarsa boka yi sannan ya ce,
Waccan yarinya ita ce haske na farko wacce ta fara samuwa daga cikin burukanka. Ka sani cewa wannan yarinya ta shigo ahalin nan ne da tarin alkhairan 'ya'ya. Dukiyarka za ta haɓaka, arzikinka na noma zai girmama, iyalanka za su yawaita, mulkinka zai shahara. Don haka ka bar ta da rai, kar ka sake ka yanke mata hukunci. Ka ɗauke ta daga wannan bursin ɗin ɗakinka ka maida ta cikin gidanka, domin a can ne kaɗai za mu samu galaba a kanta har muradinka su cika.
Ba tare da daɗi ya yi wani abu na game da farin ciki ba ya ce,
Joseph ya zama musulmi, ya zan yi? Zan mutu idan bai dawo addinin iyaye da kakanni ba.
Washi jajayen haƙoransa boka ya ce,
Zai bar musulunci, ai dama bai san komai ba a cikinsa. Ka sani babu shi babu ƙara sha'awar wani addini muddin ba namu ba.
Sai yanzu daɗi ya ɗan ji sanyi a ransa sannan ya ce,
Yanzu a gidana waccan za ta dinga addininta ina kallo? Sai ya girgiza kai ya ce, ba zan iya bari ba, zan canza mata gida.
Wata muguwar tsawa boka ya daka masa ya ce, kar ka so mu canza mata gida, za ta bar hannunka da zarar ka sallama ta. Za ka shiga bala'i da masifa idan baka tare da ita.
Ita ce cikon ƙaddararka, ita ce haskenka kuma girmanka. Ka bar ta za mu yi maganinta, za ta dawo hanyar da muke son ta bi. Haka za ta kasance kamar yadda muke son ganinta.
Da wannan maganganun Daddy ya baro wajen boka yana wasi a cikin ransa. Ko da ya fito kuma bai zame ko ina ba sai wani azababben ɗaki mai bala'in duhu da zafi. Ga ƙwari kala-kala wanda suke rayuwa a cikin ɗakin nan. Kuma wannan ɗakin shine aka kai Bilkisu domin ta fara horuwa kafin a sheƙa ta lahira. Ko da Daddy ya shiga ɗakin, a can sama wani ɗan dutse ya hango Bilkisu wanda yake can wata ƙurya da fitilar hannunsa ya dallare mata fuska. Amma ko gizo bata yi ba. Da sauri ya nufi wajen nata ya taɓa ta, sai ta faɗo daga dutsen ya kamar batacciya. Da sauri ya sunkuce ta ya fito da ita ya hanyar cikin gidan da ita. Hankalinsa a tashe domin tabbas ta mutu, to tasu ta ƙare tunda boka ya faɗa. Dole ne ya lallaɓa rayuwarta ko don cikan muradin rayuwarsa. Direct ɗakin da Joseph ke kwance yana jinya yayi da ita. Bai wani zauna buga ba, kawai ya saka ƙafa ya buga ƙofar ta buɗe. Joseph ya gani a gaban fanka babu riga a jikinsa, yana ta fama ciccije baki alamun dukan da aka yi masa. Jikinsa ya fashe har yau bai warke ba. Da sauri Joseph ya taso ya ce, "Me ka yi mata? Ka kashe ta ne?" Ya ƙarasa a rikice yana taɓa fuskarta da ta yi ruɗu-ruɗu da wasu zanuka kamar na bulalai ya ce, "Beauty, wake up, ki tashi Beauty." Ko gezo Bilkisu ba ta yi ba, sai kawai Joseph ya kai hannu ya karɓe ta wajen Daddy yana kuka yana, "Beauty, Beauty." Juyawa kawai Daddy ya zai fita, take kuwa Joseph ya riƙo rigarsa ya ce, "Solo." Da sauri Daddy ya zaro ido jin Joseph ya ambaci sunansa, abin da bai taɓa faruwa ba kuma bai zata ba. Kaɗa kai Joseph ya yi alamun yes ya faɗa, kuma ya sake maimaitawa ya ce, "Solo, muddin wani abin ya samu Beauty za a yi yaƙi, ko menene za ku yi mata ku yi shi a kaina, idan ba haka ba za ku ji ni da ɗaci." Cikin tsantsar mamaki Daddy yake kallon Joseph. Gani ya kasa magana sai kawai ya finciki rigarsa ya fita yana gani bibbiyu. Yana fita Joseph ya kan Bilkisu yana dudduba jikinta. Kayan jikinta ya rage mata inda ya ga cizon ƙwari masu dafi a jikinta kala-kala. Gaba ɗaya jikinta ya sha cizo, gashi jikin nata ya dafe da zafi. Fatar ta ta fara ruwa-ruwa da laɓa-laɓa alamun saluɓewa. A gigice Joseph ya cire mata kayanta ya sure ta tare da yin toilet da ita. Yana shiga toilet ɗin ya tsunduma ta a cikin bath yadda har kanta sai da ya shige cikin ruwan. Wata gwagwarwar ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke. Ashe doguwar suma ta yi. Tana farka ta ƙwala wani ihu tana, "Ya Allah, ya Allah." A gigice take kiran ya Allah da uban ƙarfi. Rintsa idonta ta yi ganin Joseph a kanta yana kuka yana, "Sorry Beauty, sorry." Ai kuwa tana rufe idonta ta ga wannan koren macijin mai baƙin jela. Yana sumamowa zai kai mata hari. Da sauri ta ƙwala ihu tare da tashi a cikin ruwan. Ta faɗa kan Joseph ta rungume shi tana kecewa da kuka. Cikin kiɗima da halin da Bilkisu ta saka Joseph a ciki ya ƙwaƙume ta a cikin jikinsa. Yana shafa ilahirin jikinta wanda ya fara da gadon bayanta har zuwa kanta ya mamaye ilahirin jikinta. A cikin yanayin tsoro da firgici Bilkisu take, shi yasa ma sam bata lura ko ta kula da jin yadda Joseph ya kiɗime da haɗuwar fatar jikinsu waje ɗaya ba. Kuka kawai Bilkisu take tana cewa, "Na roƙe ka mai da ni gida Umar, don Allah ka raba ni da wannan garin, ba zan iya zama a cikinsa da mutanen cikinsa ba. Please Umar, na roƙe ka." Shi kon Joseph ba jinta yake ba, illa ma faɗawa da ya wata duniyar ta daban. Yake jin sa kamar a duniyar gajimare. Ita kanta Bilkisu bata san ya mula haka ba sai da ta ji ya ɗoro bakinsa akan nata yana tsotsa. A zafafe kamar zai cinye mata fuska. Da saurin bala'i ta fara ƙoƙarin raba kanta da jikinsa, amma ina. Abin ya ci tara sai ma ƙara ƙanƙame ta da yana tsotsar kan hancinta. Kuka ta kuma buɗe baki za ta fashe da shi, jikinta na rawan mazari kamar an saka ta a cikin ƙanƙara. Shi kuma ganin za ta fasa masa kuka ya sa ya saurin saka ɗan yatsansa na tsakiya. Ya haɗe shi da babban ɗaya ya ɗalli wata jijiya a gefen kunnenta. Take kuwa Bilkisu ta sume a jikinsa. Sauri sauri Joseph ya yi mata wanka sannan ya ɗauko ta cak daga cikin ruwan. Bakinsa na kan nipple ɗinta yana tsotsa kamar wani tsohon maye. Yana shiga ɗakin kuwa a kan gado ya ajiye ta tare da fesa mata wani turare mai haɗaɗɗen daɗi, sannan shi ma ya shiga ya watsa ruwa. Duk da raɗaɗin da ke addabar fatar jikinsa, amma so da sha'awar Bilkisu ya mantar da shi halin da yake ciki. Shi yasa ya yi maza ya fito ya haye gadon da nufin karɓar budurcinta a wannan lokaci. Safa da Marwa kawai mom ke yi tana cewa, "Impossible, babu yadda za a yi Joseph ya zauna da wannan yarinyar. Ba zan bari ta zama in-law ɗina ba. Ba za ta zama ba. Ba haka na tsara rayuwar auren mai son ba." Sai kuma ta riƙe hannun Daddy ta ce, "Kai ma na san baka son hakan. Na san ba kai ba hakan kake so ba, hakan kake so ba. Da haka ba za mu yi da maganar good father ɗinka ba. Mu rabu da shi kawai mai." Fuske hannun nasa Daddy yayi yana mata mugun kallo ya ce,
Na faɗa miki komai. Babu abin da zaki gaya min da zan yarda da shi na fasa ƙudurina. Idan kuma ki ƙara musu, zan kashe ki, my wife. Because of na fi son kuɗi da ɗaukaka fiye da ke. Ya ƙarasa yana buga mata wani. A tsorace mom ta yi baya tana jin ƙirjinta na bugawa kamar bala'i. Sakamakon ganin yadda kamannin Daddy suka sauya lokaci guda. Sauyawar da baya yin ta sai wasu lokuta da yake cikin tsananin ɓacin rai. Da sauri ta kama ƙarfen step ta fara hawa, tana jin kamar ta kife saboda sauri da yadda jikinta ke rawa.
Tana shiga ɗakin Blessing ta rufo mata. Tana shiga ɗakin Blessing ta rufo mata baya tana cewa, "Mom, I said ki fita harkar Daddy da kuma Joseph. Ba na son rasa ki, Mom. Na ga alamun Daddy zai yi komai saboda cikar burinsa. Ke kin sani, Mom. Da haka ki bar shi kawai abin da yake so, kar ya kashe mana ke, Mom." Hannunta Mom ta riƙe ta ce, "Dama tuni brother ɗinki ya gama kashe tun da ya auri waccan musulmar yarinyar. Kaf cikin zuri'ata ba a samu musulmi ba. Hakan ba zan bari a samu yanzu a kaina ba. Na san matakin da zan ɗauka. Ai yarinyar tana cikin gidan nan ko?" Da kai Blaise ta yi, sannan Mom ta rufe da cewa, "Good. Kashi da zan yi, Blaise. Zan kashe ta da guba mai muni da babu wanda zai iya gano ainihin gubar da ta ci ta mutu. Guba ce mai kisa a hankali, Blaise. Zan dinga bata a hankali har ta yi tasiri a jikinta, ta yadda za ta lalata komai na jikinta, kuma lokaci guda za ta mutu ba tare da an zargi kowa ba, Blessing." Zaro ido Blessing ta ce, "Mom, dai kuma? A'a Mom, karki haka." Zaro mata ido Mom ta ce, "Na yanke shawara, Blessing, kuma daga ni sai ke. Idan ke kuskura na ji wannan zancen ko kika nuna alamun kin ji wani abin, zan kashe ki ma." Tana gama faɗar haka ta hankaɗa Blessing kan kujerar ɗakin ta faɗa jagab. Sannan ta fice daga ɗakin tana huci. Gumi Blessing ta share tana jin tausayin brother ɗinta a ranta. Tana son ƙaninta da son abin da yake so, shi yasa ma kwata-kwata bata ji bata son Bilkisu ba. Tunda dai shi ne ya zaɓe ta, sai tana jin ƙyamar addinin Musulunci da ta zo musu da shi. Tunda Daddy ya ji jikinsa ya fara vibration, ya san kiran gaggawa ne boka ke masa. Da sauri ya fita daga side ɗinsu ya nufi ɗayan side ɗin da ke da duhu. Duk da hasken gari, shi nashi wajen baƙiƙirin yake. Yana isa ya ga boka a tsaye da sandar shi a hannunsa yana buga ta a bango. Yana jin ƙarar takun Daddy ya saurin juyowa. Ya daga sandar sama ya yi kansa zai maka masa. Da sauri Daddy ya tsugunna domin a tunaninsa shi zai maka wa wannan sandar da ke da uban 'yan ƙananun ƙusoshi a cure ta ko'ina a jikinta. Ga mamakinsa sai ya ga ya buga a gaban Daddy wanda ke tsugunne yana kallon ƙasa. Take kuwa hoton bidiyon Joseph da kuma Bilkisu a kan gado ya bayyana. A yayin da Bilkisu ke kwance shame-shame kamar gawa, shi kuma Joseph yana ta kissing ɗinta ta ko'ina tare da tattaɓa wasu sassa na jikinta yana sakin nishi ƙasa-ƙasa. Da sauri Daddy ya rintsa idonsa yana jin wata irin faɗuwar gaba na ziyartar shi. Tsawar da boka ya daka wa Daddy ce sa hoton ya ɗauke, kuma Daddy ya buɗe idonsa yana kallon boka. Yadda Daddy ya ga idon boka na ɗigar da jini ne ya sa hankalinsa ya tashi, tunaninsa ya ɗugunzuma. Nan da nan boka ya fara kukan jarirai da kuma na jaki. Bayan ya gama kukan sannan muryarsa mai kama da ta dodanni ta daki dodon kunnen Daddy.
Ka yi gaggawar dakatar da Joseph daga faɗawa halakar da yake neman jefa mu. Muddin ka bari Joseph ya rasa budurcin yarinyar nan, to tabbas sai komai namu ya ruguje. Domin akwai tsari da yawa da ke jikin yarinyar wadda muddin ya shafe mu za mu nakasa. Za mu samu karyewar tsafi kala-kala da muke yi wajenmu. Za mu halaka baki ɗaya. Komai namu zai lalace. Haka wata rana wajen nan zai samu halattar musulmai da yawa, kuma muna kallon suna mulkin mu, amma ba za mu iya taɓuka komai ba. Sai abin da aka saka mu. Sannan idan Joseph ya ratsa budurcin yarinyar nan, tabbas za ta samu ciki. Kuma wannan ɗan da za ta haifa shi ne wanda zai kashe ka da hannunsa.
Ai tun kan Daddy ya ƙarasa jin maganar boka, tuni ya arta da gudun tsiya zai fice. Da sauri boka ya ce,
"Dakata, na tsaida da komai a tsakaninsu. Babu abin da zai iya yi banda abin da ka gani. Dole ne Joseph ya tara da matarsa, amma har sai mun gama dafa jikinta da magungunanmu wanda za su karya lagon tsarin da ke jikinta. Har sai namu maganin ya yi tasiri sannan ne zai samu sa'a a kanta. Kai kuma duk yadda za ka yi ka raba ta da shi har sai na baka umarnin mayar masa da ita."
Kasa kowane irin motsi Daddy har sai da boka ya bashi umarnin tafiya sannan ya fita yana jinjiri. A can ɗakin kuwa duk yadda Joseph ya yi ya samu shiga jikin Bilkisu abu ya ci tura. Da ya yi ƙoƙari sai abin nashi ya koma ciki ya laƙume kamar na jariri. Ya gwada hakan ya fi sau 20 amma abin ya gagara. Haka dai ya haƙura ya koma wasanninsa da ita har sai da ya tabbatar da ya samu nutsuwa. Haka duk wannan bidirin da Joseph ke yi akan Bilkisu ita bata sani ba, domin ta tafi doguwar suma da farfaɗowarta sai wajen nan da sa'a 2 ko 3.
Bayan wasu awanni, firgit Bilkisu ta tashi da addu'a a bakinta tare da jin kanta ya yi mata wani irin bala'in nauyi. Da sauri Blessing ta yi kanta tana mata sorry. Kasa kallonta ta yi domin ji take yi kamar ba ita bace a halin yanzu. Sai da ta ɗan nutsu sannan ta yunƙura da ƙyar ta miƙe da niyyar ta shiga toilet. Da sauri Blessing ta riƙe ta tare da taimakonta ta shiga toilet ɗin. Kwa da suka dawo da sauri ta zauna domin jin jiri na kwasar ta. To masu sauraro, ba mu dakata a nan. Assalamu alaikum.